Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. Welcome. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum. Yanzu za a saurari karatun littafin Taskun Mugu sashi na huɗu na Bello Adamu Sokoto. Littafi mai lambar wallafa ISBN 978314987 wallafar 2016. A wannan karatu an yi amfani da kiɗan mafarauta a fadar Sarkin Haɗejiya daga Nigerian Culture TV. Da fata za a lamunce mana. Wanda ya karanta littafi Bello Adamu Sokoto. Taskun Mugu sashi na huɗu. A kan hanyarsa ta komawa gida, Garba na tafe yana tunanin yadda zai faɗa wa Ladidi mutuwar Sale. Ya ga in ya faɗa mata kamar ya sa mata baƙin ciki ne, kuma ga shi ba ya son ganin baƙin cikinta, don haka sai ya ƙulla a zuciya tai zai yi mata kamar Sale na da rai ne. Da la'asar sakaliya, Garba ya iso gari, ya dawo da wuƙarsa amma ba da salka ba. Da shigarsa gari bai darje ko'ina ba sai gida, duk da abokansa da ke son magana da shi bai tsaya magana da su ba. Labarinsa sai gwaggonsa ta fara jinsa tukuna. Ko bayan haka an ɗauki lokaci bai ga Ladidi da idonsa ba. Subhanallah, abin ya kai min haka, in ji shi a zuciyarsa. Abokansa masu son a tsaya a gaisa da shi na ta mamakin canjin halinsa na rashin tsayawa duk da rashin ganinsa da ba su yi ba na ɗan lokaci. Da yin sallama Ladidi ce ta amsa masa, ya ji wata irin muwafaƙa da ni'ima ta sauka masa saboda tausasawar muryar nan da ya ji da kuma alherin da ke cikinta. Muryar Ladidi ta yaye masa duk gajiya da wata tashin tashinan tunani daga zuciyarsa. Ƙarin daɗin al'amarin, Ladidi ce ta zo da ta tarye shi, don haka sai ya ƙara shiga gidan cike da farin ciki, ya samu wuri ya zauna. Ladidi ta ce, bari in kawo maka ruwa ka sha, ka kuma wanke jikinka ka huce gajiya. Ta je ta kawo masa farau-farau mai sanyi na daga tulun haɗin ƙasar Kalle da Karmatako. Ta ɗauko wani kwatarni da yake masakin da suke wanka an sa kaya a cikinsa, ta cika shi da ruwa, ta kuma kai kwatarnin bayan ɗaki inda zai yi wankan. Da ta dawo Garba ya ce, Ubangiji Allah ya yi miki albarka, na gode ƙwarai da wannan tariya da kika yi mani. Ladidi ta ce, haba ai ba komi, ka cancanta haka. Garba ya tambayi Ladidi inda gwaggonsa ta je, don har ya gama wanka bai ganta ba. Gwaggo ta je shiyar Magaji tun ɗazu. Ladidi bata gama magana ba, Gwaggo ta shigo gidan tana cewa, maraba maraba da zuwa, ka barka da zuwa Garbai, barka da dawowa gida lafiya. Barka ka dai Gwaggo, na same ku lafiya? Lafiya lau Garbai, ka dawo lafiya? Lafiya lau na dawo Gwaggo. Garba ya juya ya shiga ɗaki yana shafe jikinsa daga ruwan wanka yana cewa kansa, to ga abin da nake gudu ya zo, dole yanzu in faɗi abin da ya gudana game da zuwa na bin sawun Sale da Ladidi. Gwaggon ta tashi zuwa tuƙin tuwo, Ladidi ce ke jejjera kwanon sa abinci. Gwaggo na saka tuwon a kwanna, Ladidi kuwa na zuba miya. Bayan Garba ya gama cin abinci ya kuma wanke hannunsa ya natsu, sai Gwaggo ta tambaye shi ko yaya tafiyarsa ta kwashe. Garba ya ce a zuciyarsa, to ga irin ta nan. Bai dai yarda ya nuna jin zuciyarsa a fuska ba, ya ce da gwaggonsa, da na tafi na kai wurin da Ladidi ta kwatanta mini, sai na bi sawunku. Ya dubi Ladidi, har bakin ramin nan na kewaye shi ina tsinkaye daga nesa, ban shiga ramin ba. Ya tsaya ya haɗa miyau domin ya san ya yi ƙarya kenan, sa'an ya ci gaba da magana. Na lura da gidan nan sosai da duk masu fita da shiga cikinsa da kuma masu shiga da fita ramin nan, amma ban ga Sale ba, amma na ga komai na mutanen wurin nan, sai dai kuma gaskiya akwai mayu, shiga wurin nan sai wanda ya shirya. Garba na wagga magana yana kau da fuskarsa domin baya son ya ido huɗu da Ladidi da ke dubinsa, saboda labarin zuciya a tambayi fuska ne. Mayu, in ji Gwaggo cikin fargaba, lalle akwai mayu wurin nan, wallahi na gansu da idanuna Gwaggo, in ji Garba. Ashe kenan sai a sanar da Hakimi Ango domin a shirya shiga gidan nan ko za a sami Sale, in ji Gwaggo. Lallai sai haka, in Sale na cikin gidan to haka kawai za ta fishe shi, in ji Garba.
Ladidi dai na zaune ba ta ce komai ba, amma Garba ya sani ta ciki na ciki ne, ba girin-girin ba dai ta yi mai. Gwaggo ta ce, "Garba, sai ka tafi gida ka huta, gobe da safe ka taho mu je gun Hakimi Ango ka ba shi labarin abin da ake ciki, shi zai san abin da zai yi." Garba ya ce to, ya tashi ya nufi gidansa, ya isa ɗakinsa, ya yi alwala, ya yi isha ya kwanta, ba zai san sa'ad da kwana ya ɗauke shi ba. Ƙato ya riƙe Garba a taguwarsa ya ƙuƙume shi, wani mutum dogo da kamar aka shamakance masa fuska na riƙe da Ladidi, ita ma tana kubce-kubce. Garba ya yi dabarun duniyar nan ya kuɓuce, amma ya kasa kuɓucewa. A gabansa mugu ne yana ta yi masa dariya sa'ad da yake kubce-kubcen. Can mugu ya zaro wata wuƙarsa mai tsawo tana walƙiya wal wal wal, ya nufo Garba da ita, zai soka masa ita a ƙirji. Cikin wani yunƙuri da Garba ya rasa inda ya sami ƙarfin nan, ya kubce, ya sami mugu daidai zai sokar da wuƙarsa a ƙirjinsa, ya kwaɓe hannun mugu. Garba ya farka firgigi, yana haki, yana zufa, ya tambayi kansa, shin kwaɓe hannun na yi ko kuwa mugu zai kashe ni ne, ko kuwa ni zan kashe mugu? Wanga mafarki mene ne bayaninsa? Haka ya yi ta waswasin har ya je gida, amma da zuwansa Ladidi ta kawo masa abincinsa, sai ya manta da yadda yake ji dangane da mafarkinsa, yana cewa mafarki dai ƙarya ne, ai ga Ladidi a zahiri yana gani, to mene ne na damuwa? Da ya gama cin abinci, Gwaggo ta ce ya je inda hakimi ya faɗa masa abin da ake ciki. Garba ya tashi sai inda hakimi, ya same shi yana shirin zuwa gona shi da Maidamma. Da hakimi ya gan shi sai ya yi masa kirarin da gwaggonsa ke yi masa, wato Garbai. Ya ce, me ke tafe da kai yanzu alama ba ka zuwa gona? Garba ya ce, ina da niyya yallaɓai. Gwaggo dai ce ta aiko ni inda kake. To me ta ce Garba? Hakimi ya tambaye shi. Ranka ya daɗe, wato wata mugunta ce ta ɓulla nan kusa da mu. Wani mugu ne yake karkashe samarinmu, ana cewa sun ɓace, kuma in ba a tsaida shi ba, to za mu yi ta ganin samari da 'yan mata na ɓacewa. Ashe kuwa abin nan gaskiya ne. Jiya na karɓi sanarwar ɓacewar wata budurwa da wani saurayi, to da dare labarin ya iske ni, so nake da na dawo daga gona in sa a yi shela, ko Allah ya sa wani ya gansu. An ce sunan yaron Sale ne, yarinyar kuwa Ladidi. Wallahi yallaɓai abin gaskiya ne, kila kuma Ladidin da ake nema tana gidanmu, kuma shi wannan saurayin Sale in shi ne na gani, to Allah ya ji ƙansa, amin. Garba ya kwashe duk abin da ya ji ya kuma gani game da mugu ya faɗa wa Hakimi Ango. Ya gaya masa mugu matsafi ne sosai, kuma yadda ya gani kuma ya ji daga Sale. Da jin haka sai hakimi ya bar batun zuwa gona, ya ce da Maidamma ya je ya kira masa Mai Daji da Gwangwala da Galadima, sa'annan kuma ya kirawo dakarun ƙauyen guda 10 maza yana biɗarsu. Maidamma ya je ya faɗa musu, dukkansu ba su fita ba. Hakimi Ango ya ce, in don wannan ne to ƙaryarsa ta ƙare, don ni ma nan ba banza nake ba, abinmu na gado ne, sai dai ba mu musguna wa kowa, da ni da shi kenan za mu gwada wa ƙarfinmu, na kuwa daɗe ban kama maye ba. Da jama'a suka taru, Hakimi Ango ya yi musu maraba, sa'annan ya shaida musu abin da ya sa aka kirawo su. Don haka za mu tafi mu kamo mayen nan yanzu, mu ceci jama'a daga muguntarsa, mu kwance waɗanda aka kama zai gwada wa tasku da ƙuntatawa, in ji Hakimi Ango, wanda ke da lalura sai ya faɗi domin sauƙaƙa masa. Jama'a ta shaida wa hakimi ya yi daidai, wannan ɗawainiya da ya sa su kuwa za su yi da zuciya guda. Hakimi ya juya wajen Ɗan Galadima ya ce shi zai kula da sha'anin tsaron duk gari in ya tafi, Maidamma kuwa ya kula da lafiyar gidansa. Sa'annan ya sa Garba ya sake faɗa wa jama'a halin da gidan mugu yake ciki. Bayan Garba ya faɗi bigirensa, jama'a ta cika da al'ajabi da kuma yabo gaba ɗaya akan ƙoƙarin da Garba ya nuna har ya sai da ransa ya yi wannan bincike. Bayan an ji kuma an gamsu, sai duk jama'a aka taru aka shawarta yadda za a cimma matsalar. Da aka daidaita, kowa ya fahimta irin shirin da aka yi, wato aka shirya a kasu biyu. Hakimi Ango ne zai ja gayyar da za ta auka kogon nan ta rami.
Garba kuwa zai biyo Takwarkwaɗa da gidan nan a haɗu a tsakiyar kogo. Kowa ya fahimta? Hakimi ya tambaya. Mun gane yallaɓai, jama'a ta amsa masa. Akwai tambaya? In ji Garba. Akwai, in ji ɗaya daga dakarun. Mece ce tambayarka? In ji hakimi. Dakarin ya ce, yallaɓai, ina so in sani, shin duk wanda munka gani gidan nan mu kashe shi ne ko kuwa? Hakimi ya amsa masa ya ce, ka yi tambaya mai kyau, amma ko kusa kada a kashe kowa, na fi son a kama mutum a ɗaɗɗaure shi, daga baya mu zo da su nan kowa ya gansu, sa'an nan a kai su birni, amma wanda ya ga za a fi ƙarfinsa kuma dole sai ya kashe, to ya kashe don ya tsira da ransa, ba laifi, an fahimta? Jama'a ta amsa gaba ɗaya, i. To kada mu makara, kowa ya je gida ya shirya, mu haɗu nan ba da ɓata lokaci ba, in ji hakimi. Ya juya wajen ɗan Galadima ya ba shi umarni ya ce, a ɗebo damma biyu-biyu daga ruhenun baitulmali, a kai su gidajen duk wanda aka kira nan, sa'an nan a baiwa kowane sitta-sitta don sayen nono, har Allah ya dawo da kowa gidansa. Ɗan Galadima ya ce ya ji kuma haka za a yi. Bai bar wurin ba sai da ya rubuta sunan kowa a ƙungiyar da abin da za a ba shi. Jama'a ta tashi kowa na ɗokin a fita a je gidan mugu. Garba ya dawo gida ya tarar da gwaggonsa na shirin fita zuwa gidan Hakimi Ango, amma da ganinsa sai ta fasa. Garba ya kwashe duk shirin da aka yi ya faɗa mata. Ladidi ta ce za ta raka su don sanin halin da Sale yake ciki. Garba ya tuna mafarkinsa sai nan da nan ya ce, a'a Ladidi, wannan kin gani ba mace ko ɗaya tare da mu, ki kasance gida sai mun dawo, kada a je gyaran gatsarwa a taso da doro, kuma dai tukuna ba a kada gizo ba, ai ba a cewa ƙoƙi taso. Da Ladidi ta ji haka ta yi shiru sa'an nan ta ce, to Allah ya dawo da ku lafiya. Garba ya ce amin. Ya juya gun gwaggonsa ya ce, gwaggo, za mu tafi mu faɗa gidan maye, na zo ne kawai in shirya mu yi bankwana kuma ki sa min albarka. Allah ya ba ku sa'a Garbai, kuma Allah ya dawo muna da ku lafiya. Gwaggonsa ta yi masa addu'a. Amin gwaggo, Garba ya amsa mata. Garba ya shiga ɗaki ya ɗauko wuƙar nan ya ɗaure ta a ƙarƙashin gwiwar ƙafarsa, kuma ya ɗauko wata taguwar sawaye ya saka a jiki. Ya fito waje ya yi sallama da su ya juya ya fita kenan Barmin ta shigo. Salamu alaikum masu gida. Maraba Barmini, Goggo ta amsa mata. Barmini kuwa ta iso ta jawo kujera ta zauna ta ce, yau me ake ciki ne na ga duk dakarun ƙauyen nan an kira su kan wurin hakimi? Garba ko lafiya? Garba ya ce, asha Barmini, ya aka yi labari ya kubce miki nan da nan? A'a, ba kubce min ya yi ba tukuna, kana cikin waɗanda aka kira, kuma ko banza yau wajen kwana 4 ne ban ganka ba. Kafin samarin nan su taru kuwa na ji an ganka garkar hakimi kana zantawa, don Allah labarta min. Gaskiya ne Barmini, ni dai kun ga fitata, na kuma bar ku lafiya. Ya juya ya fita. Barmini ta koma kan Goggo ta ce, Goggon Garba, ke ga abin da ɗanki ya yi min, shin ko ke baki ji mana abin da ake ciki ba? Ni wa Barmini, ai labaru irin waɗannan sai ku. In dai ta ruɓe take, in ji Barmini da ta rasa gane gabansu. To ta yi kusa ruɓa, in ji Goggo. Baƙuwa ana nan? Barmini ta ce wa Ladi. I Barmini, ina kwana? Lafiya. Ayya, me ya ɓata miki rai har na ga jirwayen hawaye a fuskarki, ko ba hawaye na ba? In ce ko tafiyar da Garba zai yi ce ta saki kuka. Wannan me ya haɗa ɗan kuka da ɗan tsamiya? Me ya haɗa ta da Garbai kuma? Goggo ta karɓi maganar. Soyayya mana, ko kuwa baƙuwa? Ladidi bata ce komai ba. Ta sani Barmini na son ta san abin da ya kawo ta gidan ne. Juyayin sakamakon biɗar Sale da abin da zai jawo ya kai mata ko'ina. In Sale ya mutu ne shi kaɗai, ya za a ce? In ji ta a zuciya. Da dukkanmu ne muka mutu, da duk ya fi. Can ta ba kanta haƙuri, ai ba ta sani ba ko Salen ya mutu. Wani abu kuma, haɗuwa da Garba da ta yi, da zamanta a gidan, ta ga sanyin halin gwaggon Garba, ta tabbata ita mai jinƙai ce da son mutane. Garba kuwa mai kyakkyawar fata ne, kuma ta ga alama yana son ta, irin duban da yake mata da ya wuce na sha'awa, ya kai na soyayya. Sai da ta ga Garba ne, sa'an nan ta yi tuhumar son da take wa Suleiman. Yanzu ga Sale ya mutu, kuma ba Suleiman daidai lokacin da Garba da gwaggonsa suka shiga zuciyarta. Ta yaya kenan za ta nufaci gida, balle ta bayar da labarin mutuwar Sale? Wa zai yarda da abin da za ta ce gaskiya ne ba ganganci ba?
Abubuwa duk suka sha wa Ladidi kai, suka dabaibaye tunaninta, ta koma shiga damuwa. Ladidi na cikin zurfin tunani, don haka bata ji abubuwan da Gwaggo da Barmini ke zantawa ba, sai da Barmini ta ce wa Gwaggo, "Shin Gwaggon Garbai, yaushe za ki biɗar wa Garbanki mata ne?" Ai kuwa Ladidi ta dace da shi, ta juya ta kallaci Ladidi tana murmushi. Ladidi ta ƙi sakin fuska, ba ta son ta gwada wa Barmini abin da ke zuciyarta. Ga mutuwar Sale, sa'annan kuma ga shi ta taɓo zuciyarta. Wannan magana da ta Barmini ta sa Ladidi ta ƙume, ta kame komi a zuciyarta. Gwaggo dai ta ga alamar soyayya a halayen Garba, haka ma akwai alamun wasu halaye na Ladidi, sai dai ba ta iya tantancewa ba sosai ko abin da ta gani a wajen Ladidi ko sha'awa ce kawai. Murɗe fuska kuma da Ladidi ta yi ba ta gane ba, amma mai yiwuwa saboda halin da ake ciki ne na taraddadin tun zuwanta nan gidan. Don haka sai Gwaggo ta ce wa Barmini, "Kina da wata yarinya wadda za ki ba shi?" "Wace ni? Don Allah rufa mini asiri." "Mu dai rufa wa junanmu asiri, mu ƙyale shi ya zaɓar wa kansa wadda yake so," in ji Gwaggo. Barmini ba ta gane komi ba, ta tashi za ta tafi, sai kuma ta jinkirta tafiya ta ce, "Gwaggon Garba, ni fa ina so in san abin da ake ciki game da gayyar nan da hakimi ya kira." "Ba ni ɗan goro in tauna," in ji ta. "Goro yaushe rabo tun da Garba ya baya gari, rabona da ganin goro, amma ga wanda na samo shiyar Magaji, ko zai yi maki, sai dai ɓare zan baki." "Don Allah ba ni, na gode, ai ƙaramar kyauta ta fi babbar rowa." Barmini ta karɓi goro da hanzari ta fita gidan. Da aka taru, hakimi ya shirya ya sa wata 'yar taguwar sawaye wadda saboda ƙurzune-ƙurzunenta ba shakka tana ɗauke da layu sassaƙe da ita. Hakimi ba ya iya rabuwa da wagga riga, al'ada ta dabaibaye shi. Sauran mutane kuwa wasu da sanduna da kulake da adduna da gatarai, wasu kuwa da kwari da baka da masu, suna saye da kambuna da dagaigai kamar hakimi, su ma abinsu gaskiyarsu. Wasu kuwa kamar su Garba da wuƙa da mutsa. Hakimi ya ga duk an hallara, kowa ya shirya, sai ya ce Garba ya ja gayya. Garba ya shiga gaba, Mai Daji da Gwangwala da hakimi jejjere bi da bi suna rufa masa baya, sauran dakaru kuwa suka biyo bayansu, suna tafe suna ihu. Jama'ar gari duk aka yo bambaro zuwa wajensu. Labari tuni ya bazu a gari na game da abin da za su yi. Makaɗa ya ratso yana tafe yana kaɗawa dakarai gangama da duma, yana yaba su, yana cika hakimi da zana zuriyarsu da bajintarsu. Hakimi ya tsima har ya ɗau zanzana, amma bai kuwata ba. Da aka kai bayan gari, hakimi ya yi wa 'yan rakiya godiya, ya ce su koma gida da gonaki a roƙi Allah nasara kuma a yi zaman lafiya da maƙwabta. Daga nan tafiya ta miƙa, suka yi ta tafiya har suka kai inda Garba ya ga takon da su Sale a zuwansa na farko can bakin Mai Bindiga. Aka tsaya aka sha ruwa, aka wanke jiki, aka ƙara kimtsawa. Bayan an yi sallar la'asar, Garba ya tashi tsaye a cikin raɗa ya ce, "Jama'a, daga nan mun kusa gidan Mugu, za mu ɓullo wa gidan ta arewa, mu tafi a hankali domin kusa da gidan akwai waya da aka yi tarko da ita. Yallaɓai," ya ce da hakimi, "kai za ka ba ƙungiya umarni a kama Mugu, kamun Mugu shi ne naka, mu kuwa mu kama sauran iyalansa. Mugu matsafi ne sosai, yana iya ɓatar da hankalin wanda ya yi ido huɗu da shi, don haka ne Mugu ya zamo naka yallaɓai." "Gaskiya ne," in ji Mai Baka. Da jin wannan magana sai kowa ya juya yana duban inda maganar ta fito. Can saman tudu bisa wani falalen dutse Antar Kuturu, Mai Baka ne tsaye. Mai Baka ya gangaro ya ce, "Salamu alaikum jama'a." Jama'a ta amsa, "Amin alaikumussalam." Mai Baka ya dubi Garba da ke tsaye ya ce, "Ashe ba kai ba ne na gani ka fito wajen gidan nan da dare shekaran jiya?" Garba ya ce, "Ni ne baba." Garba ya dubi Mai Baka ya ce, "Baba, wannan shi ne Mallam Ango, hakimin Mai Ƙyasuwa ƙauyenmu." Garba ya nuna hakimi, shi ne kuma shugaban tafiyar ga. Ya kuma juya gun jama'a ya ce, "Jama'a, wannan tsoho ne ya cece ni daga Mugu shekaran jiya, daren da na tsere daga gidansa." Su hakimi suka gode wa maharbi suka gaisa. Mai Baka ya kuma gaisa da sauran dattawa.
su Mai Daji da Gwangwala, sa'annan ya gaisa da samari. Bayan an yi gaisuwa, Mai Baka ya zauna, Garba shi ma ya zauna. Mai Baka ya ce da Hakimi, ina fata a shirye kake, don mugu kam lalle mugu ne, matsafi ne na ji da faɗi sosai. Tun da safe bayan yaron nan ya tafi ya kama ni, da muka yi arba na tabbata mugu ne. Me ya haɗa ku da shi har aka yi masa wannan gayya? Hakimi Ango ya ce, na samu labarin muguntarsa daga birni, kuma Garba ya shaida min abin da yake ciki. Yana kashe samari da budare, yanzu haka ma wata yarinya wai ita Ladidi da ta tsira tana gidan su Garba, yaron da suke tare wai shi Sale yana hannun mugu. Allah ya sa mu same shi da rai. Mai Baka ya yi shiru, can ya yi ajiyar zuciya ya ce da Garba, ai wannan yarinya da wannan yaro Sale da kake maganarsu ‘'ya'yana ne, yanzu ni ma na biyo sawunsu ne. Sai duka jama'a ta yi tsit, suka ƙara kasa kunne don jin labari. Ladidin ‘'yata ce ta cikina, Sale ko ɗan Maidawa ne, wani manomi a garinmu. Ba a san dalilin da suka baro gida ba. Jama'a, Allah ya saka muku da alherinsa, kuma kenan ni ma ina cikinku har a samu nasarar wannan ɗawainiya, domin kuwa ni kuke taimakawa. Allah mai iko, wannan shi ne dace. Wa ya san za mu haɗu da ɗaya daga cikin iyayen yaran nan, in ji Hakimi Ango. Jama'a ta yi ta al'ajabin wannan dacewa. Abin da ya kamata, in ji Garba, mu farma gidan nan da saukar duhu. A halin yanzu sai mu matsa mu ga yadda shiryar gidan yake tun da sauran haske. Jama'a ta yarda da wannan shiri. Nan da nan aka ɗunguma aka nufi gidan. Da aka kawo kusa da gidan, Garba ya share wuri, ya zana taswirar fili da gida da kogon nan, sa'annan ya yi bayanin yadda kowane wuri yake a shiryar. Daga nan sai rabon nan na ƙungiyoyi biyu ya ware. Mai Baka da Garba suka bi ta garkar gidan nan, su Hakimi kuwa suka bi ta rami. Da su Garba suka kusa da garkar gidan suka dakata daga nesa suna kallon 'yan gadi su biyu suna kai suna komowa, kowannensu yana riƙe da bindiga kalashina wadda ya sa wa wuƙa a bakinta. Da masu gadin suka ware, sa'annan ne Garba ya sami wani saurayi suka matsa kusa suka shiga faɗa na ƙarya tsakaninsu, daidai inda masu gadin za su iya ganinsu. Da 'yan gadin suka ga samarin nan biyu suna kokuwa suka dafo musu, ɗaya ya tsaya daga nesa, ɗaya ya tsaya baya yana nuna bindigarsa wai shirye yake ya halba ko da wani abu zai faru. Ɗayan ya nufato su Garba, ya yi tsaye yana kallon har can ya gane Garba. Da gane shi, sai mai gadin shi ma ya haƙa bindigarsa ya ce masa su daina kokuwa kuma su ware. Garba da saurayi suka yi kamar yadda ya umarce su. Mai gadin ya ce su aza hannayensu a ka kuma su wuce gaba, shi kuma ya biyo bayansu ya yi macin su zuwa gidan mugu. Da su Garba suka shigo tsakanin 'yan gadin, ɗaya yana bayansu ɗaya yana gaba, suna macin su, sai Garba ya harari saurayi ya yi masa hila, shi kuma abokinsa ya mayar da hilar. Nan da nan su Garba suka shirya su farma 'yan gadin nan sa'ad da ba su zata ba. Da isowarsu kusa da ɗan gadi da tun farko tsaye ɗaya yake, sai haka ba zato saurayin nan da ke hagun Garba ya juya kamar maciji in zai kai sara, ya yi hagu da shi ya kai wa ɗan gadin nan da ke tsaye tofin yawu a fuska. Ɗan gadin ya ƙume ya cika da fushi, wai saurayin ya yi masa wulaƙanci, zai kuwa mayar da wulaƙanci ga saurayin. Cikin bai sani ba ya sa hannu na dama, hannun da ke riƙe da bindiga, wai ya shafe yawu. A lokacin kuma Garba ya kaikaici mutum na bayansa, ya ga hankalinsa na wurin ɗan gadin na gaba. Kafin ɗan gadin ya shafe miyau ɗin nan, saurayin ya yunƙura ya kai masa shuri. A lokaci guda kuma Garba ya juya ya kai wa ɗan gadin da ke bayansu duka mai nauyi a hannunsa na riƙe da bindiga, wanda don nauyin bugun sai da bindigar ɗan gadin ta kubce masa ta faɗi ƙasa. Shi kuma saurayin nan shurin da ya yi bai aje ƙafa ba, sai da ya sa hannunsa ya kama hannun ɗan gadi. A lokacin mai gadi na ƙoƙarin ya daidaita bindigarsa don ya harbi saurayin. Shi kuma saurayin ya cusa farcensa cikin ƙarin bindiga ya matse farcen ɗan gadi da ke kan kunamar bindiga domin ya hana bindigar tashi. Suka yi ta kokuwa haka har bindiga ta kubce musu, tashinta ya ɓilla ta nesa ta tafi tana hajujuwa. Daga nan sai su Garba suka kama su, suka yi ta kokuwa da su.
'Yan gadin ba su ƙware da kokawa kamar su Garba ba, don haka sai aka yi ta kashe su har suka yi nauyin tashi saboda kaye. Ƙarshenta dai Garba da saurayi suka kama 'yan gadi a hamata suka rabka su da yin kabra, 'yan gadin suka rukkuce ƙasa kowane ya riƙe kai saboda ciwo. Sa'annan kuma su Garba suka noce fuskokinsu ƙasa. Mai baka da sauran samari suka iso aka rabka 'yan gadi kamar kara wuri ɗaya, suka mayar da hannayen 'yan gadin baya aka ɗaure su da ɗamarar bindigoginsu. Wasu samari biyu suka shiga yawon gadi suna saye da kayan 'yan gadin nan, sauran samari kuwa suka sami wuri suka ɓoye, suna jiran duhu ya yi sosai sa'annan su auka cikin gidan mugu. Al'amarin su Hakimi kuwa, da suka kusan masu gadin filin nan sai suka dakata suna kallon su. Aka daɗe ba su ga ɗaya 'yan gadin ya dawo ba, don haka sai suka zaci su Garba sun kama shi ne. Da ganin haka sai Hakimi ya tura samari biyu da su je wata dabara su kama shi ɗan gadin nan. Samarin suka ajiye kayan faɗansu suka tasamma mai gadi. Da mai gadin ya waiwayo ya gansu tafe, sai ya juya ya ɗana bindigarsa ya ce su dakata da suke ko ya halbe su. Samarin kuwa suka ƙi tsayawa sai matsowa suke, kowannensu a shirye yake da ya tuma gefe guda in mai gadin zai halba, balle ma da yake sun san bai san wanda zai halba ba, don mai gadin sai karkata bindigarsa yake daga wannan saurayi zuwa wancan yana ruɗin su da harbi. Da ya ga sun ƙi tsayawa sai ya saki kunamar bindiga wai ya halbe su, ashe ma bai ɗana kunamar ba daidai, don haka sai bindigar ta yi kat kawai harsashinta ne ya kuɓule. Su kuwa samarin dama suna duban idonsa, da dai suka ga alamar halbawa zai yi sai duk suka tuma daga gabansa daidai sa'ad da ya halba. Ya yi aikin banza, kafin mai gadin nan ya gyara bindigarsa ɗayan samarin ya tuma ya rungume shi a kunkuru har da hannayensa, ɗayan kuwa ya danƙara masa ƙulli a maɗiga, nan da nan sai mai gadin ya langwaɓe ya some. Samarin suka cire bindigarsa da wuƙaƙensa suka ɗaure shi tamau hannaye da ƙafafu, sa'annan suka koma wurin ɓoyonsu inda suka yi rami suka turbuɗe bindiga da wuƙar mai gadi. Su Hakimi na wurin da suke ne suka tsinkayi ɗaya daga ɗan gadin nan ya ɓullo yana miƙe hannu sama yana girgiza shi, har suka lura cewa ɗan gadin ɗaya ne daga dakarun Hakimi na tare da Garba. Haka ta sa suka ɗan natsu ganin sun fara samun nasarar himmarsu. "Yanzu komai ya yi daidai," in ji Hakimi, "duhu kawai muke jira ya yi sosai da sosai, don haka sai a rarraba, wasu su je sallar huturu, idan sun gama mu je mu yi tamu." Da aka gama sallah kuma duhu ya sauka, Hakimi Ango da jama'arsa suka kai bakin rami suka dakata don ba da umarni kafin a shiga. Hakimi ya tsaida mutum biyu ya ce su yi gadin bakin rami, su hana shigowa ko fita daga ramin. Su kuwa su Hakimi suka gangara rami har suka kai kwanar nan da Garba ya tsaya zuwansa na farko suka tsaya. Garba da Mai Baka kuwa da ganin duhu ya sauka sai suka tsaida shawara a bar mutane biyu su yi gadin garkar gidan mugu. Garba ya shiga gaba, Mai Baka da sauran samarin suka biyo baya suka shiga gidan. Suka shiga ɗakin da Garba ya faɗa. Garba ya buɗe ƙofar ɗakin da sauri ya yi tullu cikinsa ya miƙe tsaye tsakiyar ɗaki ba kowa cikinsa, ya duba ɗakin salga ya ga ba kowa, sa'annan ya tasamma ƙofar shiga kwararo ya sa hannu zai buɗe ta kenan sai kawai ƙofar ta buɗe, wani mutum wanda ya baro yana kwanon zomo a lokacin da zai tsere ya shigo ɗakin ba tare da sanin wani abun haɗari na a kansa ba. Mutumin na shigowa Garba ya canza hannu ya kai masa bugun gefen haɓarsa ta hagu, ba! Kan mutumin nan ya yi baya saboda nauyin bugu, gwiwawunsa suka karye ya faɗi sumamme gaban Garba. Ba da wani jinkiri ba da faɗuwarsa wani saurayi ya tattara hannayensa da ƙafafunsa ya banƙare shi baya ya sa zariyar labulen ɗaki ya ɗaure shi tamau. Mai Baka ya ce ya dakata a nan ya tsare ɗakin ko da wani abu ka faru daga waje to ya agazawa na wajen. Mai Baka da Garba da wasu samari suka gangara matakai suka shiga kwararo suna tafe sannu alaikum har suka kai ƙofar tiyata. Garba ya je ya leƙa ɗakin tiyata. Garba ya hangi ana gyaggyara ɗakin, ga fitilu manya masu hasken gaske an aza, wasu mutane su uku na kimtsa wurin. Ana jin wani inji daga wani ɗaki na ta aiki, wataƙila shi ne injin da ke ba ɗakin nan da ma sauran gidan wuta. Garba da wani saurayi suka shiga tiyata don su lalata ta. Gayyar Hakimi ta shigo kogo suna kuwwa Da jin haka sai su ma yaran Mai Baka suka yi kuwwa, suka bankaɗe ƙofa mai shiga kogo, suka shigo kogon. Dama da Mai Baka, Mugu ne da Fakiru tsaye, saye da babbaƙun tufafinsu. Ambutu ya sha jini ya tada kai sama ya yaƙe haƙora, Mugu kuwa yana juya Ambutu yana nufo da shi zuwa ƙofar da su Mai Baka suka shigo. Mugu na so ne ya kai shi ɗakin tiyata. Ambutu ya juyo zuwa ƙofa yana tafe yana takawa da nauyi kamar mai yin tata, idonsa ƙuru-ƙuru yana gani to amma baya da kataɓus, jikinsa ya sumbuɗe, fatarsa ta fara hunhuna, ba da daɗewa ba za ta koma kamar tuwon hoda. Wani saurayi da shi ne aka sha jininsa yana ta malolowa a ƙasa, wani kuma da aka ɗaure wa hannaye ta baya na ta kubce-kubce ga firgita fili a fuskarsa. Wasu yaran Mugu su biyu na riƙe da shi, wasu biyu kuma suna tsaye nesa can kusa da Kumbu suna kallo. Mai Baka ya ce wa samarinsa biyu su ceci yaron da za a cire wa kwanya. Samari suka tasamma yaran Mugu, kafin ka ce ha sun kai gunsu suka fatattake su suka ceci yaran. Mai Baka ya ɗana kibiyarsa a idon wani daga yaran Mugu da ya cire bindiga zai harbi yaransa. Kafin Mugun ya harba, Mai Baka ya cire masa ijiya. Kibiya ta kafe a ramin ido, dafi ya shiga kansa, nan da nan mutumin ya faɗi ƙasa matacce. Wuri duk ya hargitse, Mugu ya kasa tara hankalinsa wuri ɗaya domin farmakin ya zo musu ba zato. Daga nan Mai Baka ya ɗana kibiya wai ya harbi Mugu, Mugu ya dube shi wani irin dubi na sihiri, Mai Baka ya fara jin jiri. A lokacin kuma ya ji tashin bindiga daga bayansa, ashe Garba ne ya harbi Fakiru. Ya ga Fakiru ya dafe ƙirji, bindigar da ke hannunsa ta kuɓuce masa ta faɗi ƙasa, sa'annan shi ma ya biyo ta ya faɗi ƙasa matacce. Ba don Garba ba da Fakiru ya kashe Mai Baka. Hakimi ya gane Mugu kuma ya ga yana aikawa Mai Baka sihirinsa, amma da Mugu ya ga faɗuwar Fakiru sai ransa ya ɓaci, ya tabbata tsarinsa ya ci tura, an ga bayansa. Fakiru masanin juye ya mutu kuma duk wani sihirinsa na yin juyen ya tsaya cik kenan. Da ganin haka Hakimi ya samu sa'a, shi ma ya sakar wa Mugu nasa sihirin. Wani iska ya fito daga bakinsa ya bugi Mugu ya tura shi baya kuma ya hana masa iyar da sihirinsa a kan Mai Baka. Da Mai Baka ya ji sihirin Mugu ya sake shi, sai nan da nan ya sake ɗana wata kibiya ya sakar wa Ambutu ita. Ambutu ya faɗi ƙasa ya watse kamar guna ta faɗi ta fashe. Ba da wani jinkiri ba jikinsa ya fara tsutsotsi. Mugu ya dubi gawar Ambutu ransa ya yi mugun ɓaci, ganin tsarinsa na shekara da shekaru ya ci tura. Ya fusata ya ɗaga hannaye wai ya sako wa Mai Baka mugunta. Hakimi Ango ya gane nufinsa, shi ma ya ɗaga nashi hannaye ya sako wa Mugu irin sihirinsa. Da Mugu ya ji aikin Hakimi a jikinsa, sai dole ya juyo da sihirinsa gun Hakimi don ya gane nan faɗa yake. Mugu ya yi ta miƙa hannaye yana taro tsafinsa wai ya miƙa wa Hakimi shi, amma ina, sihirin Hakimi ya fi ƙarfi, na Mugu kuwa ya ƙi kama Hakimi. Wasu yaran Mugu su biyu daga ɗakin tiyata da suka farfaɗo sai suka shigo kogon a guje. Da shigowarsu sai suka shiga harbi har suka sami wani dakarin Hakimi guda wanda ya tsare waɗancan na kusa da Kumbo. Saurayin ya durƙusa ya riƙe gaba a gefen kafaɗarsa ta hagu inda harbin ya same shi, yana mai juyayin ciwon ƙunar harsashi. Kafin Garba ya juya ya agaza ya tarbi yaran Mugu, Mugun ya saukar masa muguntarsa, shi da sauran samari biyu da suka rage daga wajen gayyarsa da ta biyo ta cikin gida, su uku suka zamo raggaye har aka kama su. Tsakanin Mugu da Mai Baka wajen zali 5 ne, amma sai da Mugu ya sa hannayensa suka yi zali suka ƙara tsawo kamar an ja alewa, suka ƙara tsawo wai don ya kamo wuyan Mai Baka. Da Mai Baka ya ga haka sai ya duƙa hannayen Mugu suka wuce shi ba su kama shi ba. Ya duƙa kenan ya ga Hakimi yana ƙoƙarin ya ceto shi, don haka sai ya bar Mugu da Hakimi su yi ta gwabzawa. Hakimi kuwa da ganin abin da Mugu ya yi sai shi ma ya jefa nashi hannuwa kamar yadda Mugu ya yi, da jefa su ɗin sai aka ga yana wuji-wuji, yana majaujawa, yana maɗoɗowa da sauri.
ya nufaci talalar hannayen Mugu. Kafin Laujen ya isa, Mugu ya gan shi ya maida hannayensa. Kat! Lauje ya ci karo da bangon kogo, amma kamar ƙiftawar gira Laujen ya ɓace, ba shi ba sammatarsa. Hakimi ya ba samari na wajensa umarni suka laɓe bayan ginshiƙai su agazawa su Garba. A lokacin kuma Gwangwala da Mai Baka suka tasamma kumbu don su lalata shi, sa'an nan su kai wa Garba agaji. Mugu ya hangi su Mai Baka da Gwangwala sun tasamma kumbunsa, ya kuma gane nufinsu, sai ya fusata ya yaƙe haƙora ya huro iskar ƙirjinsa, kawai sai feshin wuta ya biyo buuu! Zafin wutar ya fyaɗe su Gwangwala da Mai Baka tun kafin su kai ga kumbun nan. Zafin wutar kamar an yi musu reni. Mai Dawa da Gwangwala dole kowanne ya kare fuska suka faɗi waje ɗaya, wutar kuwa sai zuwa take musu fuuu. Mai Baka ya tuna shi ma yana da waibuwa, ya cire hularsa mai wasu layu a ciki, ko na mene oho, ya dunƙule hular ya jefa wa Mugu ita a ƙirji. Hular ta sami Mugu tab, sa'an nan ta faɗi ƙasa. Mugu ya rufe bakinsa, wutar ta bar fitowa kuma ya duƙar da kai ya dubi hular. Da dai Mugu ya gane an gano shi, sai ya tuma ya yi sama ya huda rufin kogo ya yi waje, shi ma Hakimin Ango ya tuma ya bi shi zuwa wajen. Kafin wasu mayaudara biyu da suka yunƙura wai su kama su Gwangwala da Mai Baka, samari na laɓe ga ginshiƙai sun far musu, aka shiga faɗa. Gwangwala da Mai Baka da samari suka sami nasara suka buge mayaudara. Mayaudara suka harbi Mai Dawa a cinya, wani saurayi kuma ya sami ƙwarzanon harsashi a damtsensa. Ba a dai sami dukkan nasara a kan mayaudaran ba, sai da Mai Baka ya yi wa wasunsu siddabaru suka kasa sarrafa bindigoginsu da wuƙaƙensu. Mai Baka ya juya wajen Garba da samarin nan biyu da Mugu ya kama wa kurwa ya ba su shaƙe suka shaƙa suka farfaɗo. Aka dai ɗauko wanda aka harba shi da Mai Dawa, aka biyo da su ta kwararon nan aka kawo su waje. Sauran samari suka kama mayaudaran duka, aka kwance saurayin da aka kama, da dama shi ne za a sa wa kwanyar Ambuti, aka riƙo saurayin da Ambuti ya sha jininsa, su ma suka fito da su waje. Mai Baka da Gwangwala suka bi matakai suka yiwo waje a fili, suka sami Mugu ya yi wa kansa dangar wuta tana ci ganga-ganga, wai ya killace kansa. Hakimi ya tuma can ƙoli ya ƙetare dangar ya sauka cikinta inda Mugu yake tsaye. Da ganinsa Mugu ya zala hannunsa ya kama Hakimi ya jujjuya shi ya jefa wata rijiya matsatstsa da ke garkar gidan mai gaba 50, duk zurfinta ba ta tsorata Hakimi Ango ba. Hakimi bai ci gaba 20 da zundumawa cikin rijiyar nan ba, ya taro ƙarfinsa ya yo sama kamar kifi ya ɓillo daga ruwa. Haka Hakimi ya ɓillo daga rijiyar ya sake sauka gaban Mugu. A ɗan lokacin da ya yi cikinta bai ma taɓa bangayen rijiyar ba, balle ya sauka ƙasanta. Madda ya'i, in tsafi Mugu ke taƙama da shi yau in ba ya yin sa ya ba da wuri. A lokacin da ya ɓillo ɗin nan, Mai Baka na ta sakarwa Mugu kibau ne, don haka Mugu bai samu damar yadda ya yi niyya da Hakimi Ango ba, domin hankalinsa ya koma wajen kore kibau, wanda yake yi kamar mutum yana kore sauro daga jikinsa. Saye da dogon taggon nan ba ko ɗaya daga kibau ɗin da ya same shi, duk ya kwaɓe su. Da Hakimi ya fito, shi ma ya taro ƙarfinsa ya ɗunguza hannayensa gaba, tafinansu na dubin Mugu. Nan da nan sai wani iska mai ƙarfin gaske ya yi guguwa da Mugu ya jefa shi rijiyar shi ma. Haba kai, ai can aka ji tsundum, Mugu kam ya kai ƙasan rijiya. Amma kafin Hakimi ya ce a bashi mashi, hannayen Mugu sun kamo bakin rijiya, abin kamar walƙiya sai ga kan Mugu a bakin rijiya. Don haka Hakimi bai yi wata-wata ba, sai kawai ya kai wa Mugu soko ga ƙololo na biyu a ƙarangal ɗin bayansa, ya kuma jawo Mugu waje ya sake masa wani soko a ƙololon ƙarshe na ƙarangal ɗinsa da kuma wasu gurabu guda biyu a kunkuru. Daga nan ne fa Hakimi ya fidda duk tsafin da Mugu ke da shi, ya kau da muguntarsa. Haka kawai aka ga Mugu ya tashi yana faɗuwa yana wayyo, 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 don Allah ku raga min, wallahi ba na ƙara yin mugun aiki, na barinsa daga yau. Shi kuwa Hakimi na cewa ai kai da hukuma ne ba da mu kake yi ba.
In mun hannunta ka gare ta, sai ka roƙe ta. A lokacin Mugu na ta mirgina, ya duƙa ya tashi tsaye, yana riƙe da kunkurunsa da kai, yana ta yunƙuri ya rasa abin da ke daɗaɗa masa. Daga nan haka nan Mugu ya rugo a guje ya nufi wata itaciya. Hakimi ya san ta Mugu ta ƙare, sai suka bi shi su kamo shi. Kafin su cin masa, ya kai ga itaciyar nan ya jingina bayansa gare ta, yana kuka duk ya yi zufa, fuskarsa ta soma zama fara, idonsa suka yi jawur. Su hakimi suka yi tsaye cirko-cirko suna waswasin ko su cin masa, kuma suna shakkun ko Mugu na makirci ne, yana da wata waibuwa da ya ɓoye. Ina an gama da Mugu, ba duk wani siddabaru. Mugu ya juya ya sa goshinsa ya kabri itaciya, nan take ya ɓace. Nan da nan a idon jama'a itaciyar nan ta koma wani koren iccen gaba ɗayanta har da rehunanta, ta koma busasshiya kamar da ɗai duniya haka Allah ya yi ta. Hakimi ya ce, Allah wadanka Mugu, kai irin taka mutuwa kenan. Gwangwala ya ce, kai yanzu ya mutu kenan yallaɓai, ko dai yana cikin itaciyar ne? I, ya mutu kenan, sai dai ya amfani da itaciyar domin ya ɓace, wai kada a ɗauki gawarsa. Hakimi ya yi tsaki, me za mu yi da ita? In ji hakimi. Ai shi ba na wannan zamani ba ne, daga fatalwa ya taso, saboda haka sai dai ya jira wasu shekaru kafin ya dawo a wata nahiya, amma dai ba a nan ba. Allah ya sa ga yallaɓai, ashe ana mutuwa a taso. Gwangwala ya sake zantawa. Haba Gwangwala, wannan mutuwa ba irin tamu ba ce, mutuwar Allah, ai ka ji na ce maka daga fatalwa ya taso, kuma shi ba na wannan zamani ba ne, in ji hakimi Ango. Haka ne yallaɓai, to in na ɗibi gungumen nan na faskara wa matata ta dafa min abinci, ba wata matsala ko? I, ba komi mana, ai wanga icce na ba jikin mugun na ba, kowa ya ɗiba, tsarabar mu kenan, har da ni ma a ɗibar min, a kai min gida ina so, in ji hakimi. Jama'a waɗanda ke nan kowa ya ce wallahi shi ma ba a bar shi baya ba. Aka farma koren itaciyar nan da sara, kowa ya ɗibi tsaraba don ya bayar da labari. Aka aza wa mayaudaran nan da aka kamo, suka kamo hanyar komawa gida. Gayya ta yi aikinta, aka wa juna barka, aka ɗauko majinyata bisa gadon itace. Cikin daren nan suka dawo gida. Labarin taskun Mugu ɗan wanda jama'ar suka gani da wanda suka ji, daɗa tafi ka ji. Rana na ketowa su hakimi na hango Mai Ƙyasuwa. Ko da hantsi ya leƙo sosai jama'ar Mai Ƙyasuwa sun tsinkayi zuwansu. Masu zuwa gona tun da safe ne suka fara ganin su, suka ruga gari suka sanar da sauran jama'a. Jama'a ta ɓarko, makiɗa da gangumansu, aka yo ciri aka nufato su ana maraba da su ana kaɗa taken Mai Ƙyasuwa. Da aka kai kan wurin hakimi Ango aka sauka, hakimi ya yi wa duk dakarunsa godiya ya ce, jama'a ta gode wannan ɗawainiya taku, Allah ya saka muku da alherinsa. Jama'a duk suka karɓa, amin amin. Hakimi ya ci gaba da magana yana cewa, waɗannan da suka jimu a sakamakon wannan ƙoƙari, Allah ya ba su lafiya. Kamammi kuwa bayan kowa ya sarara an jima za mu kai su ga sarki, in ya so ya miƙa wa hukuma su a birni. Ya juya wajen samarin nan biyu da aka ceto daga taskun Mugu, ya tambaye su daga inda suka fito. Ɗaya ya ce yaron wani ƙauye ne kusa daga Mai Ƙyasuwa, ɗayan kuma wanda za a yi wa juye wani saurayin Lukkuwa ne. Itacen da aka ɗebo, in ji hakimi, kada ku ƙone su duka, muna son waɗanda za a gwada wa hukuma a birni. Da jin haka sai kowa ya yi wa hakimi tarbace, aka raba biyu aka kai masa rabi gida, rabi kuwa shi za a kai wa sarki da hukuma a birni. Bayan hidimar kamun Mugu ta lafa, hakimi ya umarci kowa ya tafi gida ya huta, sa'annan an jima a dawo a kai labari da waɗanda aka kama da tsarabar da aka samu ga sarki da hukuma a birni don a ƙara tabbatar da himmarmu. Jama'a aka yi guɗa aka watse har sai bayan sallar azahar. Maganganu game da itacen suka bi gari, wasu na cewa wai idan an ƙona itaciyar sai a ga jinin Mugu na fitowa, wasu kuma su ce sukan ji maganganu da hajijiya ne, kai labari dai iri-iri barkatai. Da aka dawo daga birni, Mai Baka ya gaya wa hakimi gobe in Allah ya so zai bar Mai Ƙyasuwa ya koma gida domin ya sanar da hakimin garinsu abin da ya faru. Hakimi Ango ya yarda. Da Mai Baka ya gama magana da hakimi sai ya shirya ya je gidan Gwaggon Garba ita ma don ya ga yarinyar da Garba ya ce Ladidi ce kuma tana gidansu, sa'annan ya yi wa Gwaggon godiya. Bai daɗe da shiga gidan ba, Garba ya shigo, da shigowarsa ya gane Mai Baka na gidan, ya je ya gaida shi. Mai Baka ya tuna ba don ƙwazon Garba ba da yanzu yana barzahu. Ya gaya wa Goggo namijin ƙoƙarin Garba, kuma ya ƙara gode masa. Garba ya duba bai ga Ladidi ba, ashe tana bayan ɗaki tana wanka ne. Salamu alaikum, in ji Barmini. Maraba Barmini, Goggo ta amsa mata. Kai, yau gidan da baƙi, barka da zuwa baƙo. Barmini ta gaida Mai Baka har da ‘'yar tsugunawa. Barka ka dai Barmini. Mai Baka ya amsa gaisuwarta da sunanta don ya ji sunan da Goggo ta kira ta. Don Allah ku ‘yan mini iccen mugu, duk wanda bai samu iccensa a nan ba nashi jabu ne, domin kuwa nan ne gindin magani. Na ji wai in an ƙona shi har wani mai ke fita daga cikinsa, kuma an ce iccen maraba da wuta ne. Ya ce da ita, ga su can Barmini, yau fa abu naku ɗan kura da kallabin tumbi. Barmini ta dubi Garba ta ce, wai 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 Garba, ashe haka mugu yake, kuma har ka shiga gidansa kai kaɗai, lalle kai zarumi ne. Gwaggon Garba, ni na tafi, waɗannan labaru wallahi duk bakina ƙaiƙayi yake. Goggo ta yi dariya ganin Barmini ta kasa tsayawa tana so ta ba da labari. Mai Baka shi ma ya yi dariya ganin ra'ayin da aikinsu ya jawo. Barmini ta fita gidan da gutsattsarin itacen mugu. Lokacin da Ladidi ta ji muryar mai babanta yana magana da Gwaggon Garba, sai ta gaggauta wanka, amma sai ta jinkirta fitowa har sai bayan da Barmini ta fita, sa'annan ta dawo daga wankan. Da zuwan Ladidi gun ubanta, ta durƙusa gabansa ta gaida shi, idanunta cike da hawaye. Mai Baka ya gane ta, ya shaida lallai ‘yarsa ce, bai yi fushi ba, hasali ma murna ce ta kama shi ganin ‘yarsa gabansa lafiya lau. Ita kuma Ladidi a lokacin kamar jaririya gun uwarta, sai ta faɗa Mai Baka a ƙirji tana kuka, tana roƙonsa gafara akan abin da ya same su. Mai Baka na shafa kanta yana cewa ta bar kuka, ba kome. Mai Baka ya shafe wa Ladidi hawaye da hannuwansa yana tausaya mata domin hankalinta ya dawo. Da ta ruma ta tashi zuwa ɗaki domin ta sa tufafi. Da ta wuce Garba zuwa ɗaki, sai ta dube shi ta yi masa murmushi saboda sarai da ta ji sakamakon yafewa da babanta ya yi mata, tunda har shi da kansa ne ya shafe mata hawaye, lalle ya yafe mata. Shi ma Garba ya ji sarai saboda murmushin da ta yi masa, idanunta manya da su, baƙin ƙwayar sai wani ƙyalli yake. Kai tsaye zuciyarsa ta shiga yi masa sake-sake, yana son Ladidi a zuciyarsa, to amma daidai ne ya nuna mata haka yanzu? Wataƙila murmushin da ta yi don ganin ubanta ya yafe mata ne, ko kuwa? Ga alama ta mirmije game da rashin Sale, wannan kam ba zai iya tabbatawa ba. Haka dai ya yi ta waswasi, zuciyarsa na auna masa irin son da yake wa Ladidi ne ya sa shi ganin haka, amma wataƙila yadda Ladidin ke ji a zuciyarta daban ne. Da hankalinsa ya dawo, sai ya ji Mai Baka na yi wa Goggo godiya akan hidimar Ladidi da ta ɗauka, ya kuma ƙara da cewa, taimakon nan da kika yi mana, Allah ya saka miki Gwaggon Garba, na gode ƙwarai da gaske. Don Allah inda akwai yadda ni ma zan taimaka, kada ki fashin biɗata don in taimaka ɗin, in ji Mai Baka. Goggo ta ce, haba, don wannan ai ba komai, Allah dai ya ƙara mana zumunci. Dukkansu suka ce amin. Sa'annan kuma in Allah ya kai mu gobe zan bar nan zuwa gida, amma da yake ina da wasu tarko sosai na fara duba su kafin in tafi gidan. Barin tarko a daji zai kawo hasara in an kama nama cikinsa ba a cire ba. To amma nan zan bar Ladidi har ta walwale bigirin da ta shiga. So nikai in fara zuwa gida in sanar da jama'a Ladidi na lafiya, amma mun rasa Sale. Kafin haka in Allah ya so Ladidi ta walwale baƙin cikinta, in ji Mai Baka. Gwaggo ta ce, to ba laifi, yana da kyau ka huta kafin komawarta gida. Yaushe kenan za ka dawo in ka tafi? Mai Baka ya ce, ban daɗewa, nan da sabawa 20 zan dawo in Allah ya so. Gwaggo ta ce, gaskiya ne, sai ka dakata kaɗan in je kasuwa in sayo ‘yar daddawa da bakuru da tonka da za a kai wa uwar Ladidi. Mai Baka ya ce, a'a, wannan a bari sai na dawo mana, tunda sai na shiga daji. Gwaggo ta ce, gaskiya ne, to sai ka raka shi Garba. Mai Baka da Gwaggo da Ladidi suka yi bankwana, shi da Garba suka fita. Yau bakwai ɗaya da tafiyar Mai Baka, don haka Ladidi da Gwaggo na duban dawowarsa yau ko gobe.
Zaman Ladidi gidan ya yi amfani domin ta ƙara fahimtar halayen Gwaggo da na Garba. Ladidi na ji da Gwaggo kamar da can wata 'yar uwarta ce, kuma Gwaggon na yi mata alheri da ɗaukar ta ɗiyarta. Tarinsu kamar da can sun san juna ne. Har yanzu Garba bai gwada wa Ladidi ra'ayinsa ba, yana ta gardama da zuciyarsa. Duk lokacin da ya je gidan sai wata zuciya ta ce masa, je ka gwada mata kana son ta mana. Wata zuciyar kuma ta ce masa, haba Garba, ba ka tausaya mata, kuma ai ba ka sani ba ko abin da kake gani hali ne ba so ba, don tana zaune gidanku ne, in ta gwada maka ba ta son ka, ka ji kunya. Wani lokacin kuma sai zuciyarsa ta ce masa, in ba ka biɗe ta ba yanzu, yaushe ne za ka biɗe ta? A bari ya huce shi ka sa da rabon wani, kada fa wani ya riga ka, wataƙila ma iyayenta su gwammace kai za ka aure ta, yi mata magana mana yanzu yanzu. Haka dai zuciyarsa ke ta saƙa masa, sai ya baro gidansa don ya faɗa mata yana son ta, amma da ya zo gunta sai ya shashance magana ya koma. Haka ya yi ta yi da zuciyarsa 'yan kwanakin nan. Ita ma Ladidi da nata waswasin na abin da zai faru in ta je gida. Jama'ar garinsu za su yarda Sale ya yi mutuwar haɗari ne, ba ita ba ce mafarin mutuwarsa ba, ko akwai wanda zai aure ta, ko tana da sauran tagomashi. Waɗannan tunani sun dame ta ƙwarai. Wani lokacin takan sa Garba a zuciya ta ce na kirki ne, amma iyakacinsa kenan, domin baicin ina kwana da to bai ce da ita komi ba. Wataƙila baya ra'ayinta ne, sai kuwa sunu ya shige ta in ta yi wanga tunani. A irin wannan rana tana zaune tana tankaɗe, Gwaggo kuwa na ƙara yin ribibin geron da za su yi fura da shi, sai suka ji sallama, salamun alaikum. Ladidi ta gane muryar Mai Baka, ta amsa cike da farin ciki, amin alaikumussalam wa rahmatullah. Mai Baka na gaba, Garba yana bayansa ɗauke da ƙunshinsa suka shiga gida. Gwaggo ta yi maraba da su. Ladidi ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa wa Mai Baka. Garba ya koma gefe guda ya kama turmi zai zauna bisansa. Gwaggo ta jawo kujera za ta zauna ita ma. Ta ga abin da Garba zai yi, domin har ya jawo turmi zai zauna. Ta ce masa, asha Garba, me ya same ka na zaman turmi? Sa'annan ta zauna kujerarta, ta ce wa Mai Baka, maraba maraba, barka da zuwa, yaya aka ji da hanya? Hanya lafiya Gwaggon Garbai, yaya gida? Lafiya lau Mai Baka, yaya Talle? Talle tana nan lafiya lau, ta kuma ce in gaida ki, yi mata godiya bisa ga wannan ɗawainiya taku, sannu da himma, Allah ya biya ku, sannu ka dai, amma ai wannan jin daɗin mu ne, barka dai da zuwa, ina kuka haɗu Garbai? Ai a nan kusan ƙofar gida ne, Allah ya yi maka albarka, in ji Gwaggo. Ga wata tsaraba na kawo maku, nama ne jiya na harbo shi. Mai Baka ya ja ƙunshin biyu ya miƙa wa Gwaggo ɗaya, ya ware ɗayan ya ce, wannan kuwa hakimi zan kai wa shi. Gwaggo ta ce madalla, Allah ya kyauta. Mai Baka na hutawa, Ladidi kuwa na tankaɗe, su biyu suna tattaunawar labarin gida. Da Mai Baka ya huta sai ya ce da Garba su tashi zuwa gun hakimi, domin yana so su dawo da wuri bayan azahar gida za shi. Garba ya ce to, ya tashi ya sa takalmansa. Mai Baka ya shiga gaba, Garba ya ɗau ƙunshin nan ya bi shi, suka tafi gidan hakimi. Azahar ba ta yi ba sai da su Ladidi suka kirɓi dawo. Ladidi ta zauna ta dama shi, ta sa fura a wata tukunya don in ta sanyi ta fi daɗin sha. Ta sa wa Mai Baka fura a wata ƙwarya, ta rufe da faifan kaba, ta aza bisa tarde, wani irin ganwo saƙar kaba. Sai dai irin wannan tarde ɗan siriri ne matsatstse kamar dingila, sai dai baya da fata, da kaba ne aka yi shi dukkansa. Bayan azahar, Mai Baka da Garba suka dawo gida daga gidan hakimi. Da suka zauna, Ladidi ta kawo ubanta fura sabon damu ya sha. Garba kuwa ya nufi ɗaki ya sha daga gidauniya inda ya saba sha. Ladidi ta tafi wanka tana waswasi, wai ya Garba bai ce da ita komi ba har yanzu. A gun Garba kuwa bata sani ba, zuciyarsa na gwada masa bai kamata ya bari Ladidi ta fita gidansu bai shaida mata yadda yake ji da ita ba. Wallahi son ta nake, sha'awarta nake, ina kuma buƙatar ta matuƙa, Garba ya ce da ƙarfi a zuciyarsa. Ladidi ta fito daga bayan ɗaki, ta shiga ɗaki domin ta sa tufafinta. Garba ya kwatanci ta gama sa tufafin, sai shi ma ya shiga ɗakin kamar wanda ya yi mantuwa. Gwaggo ta dube shi, ta gane yana so ya yi magana da Ladidi ne, don haka ta fito ta ba su wuri. Garba da Ladidi suka yi arba da juna. Ladidi ta noce kai don kunya tana ɗoki. Garba ya yi murmushi ya gamsu ya ce, wataƙila daga yau shi kenan Ladidi, ba za mu ƙara ganin juna ba.
Ya saci kallonta, ya ga nan da nan fuskarta ta canza, ba shakka ranta ya ɓaci, kuma wannan magana ce ta kawo ɓacin rayuwarta. Don haka ya canza magana ya ce, "Ko da yake kina cikin juyayin mutuwar Sale, alhaƙiƙa ni da ke duk rayuwarmu tana hannun Allah Mahalicci. Allah ne ya karɓi Sale, kuma Allah ne ya haɗa mu har kika shiga zuciyata." Ya yi shiru ko Ladidi za ta yi magana, amma ba ta ce komai ba. Tana jin daɗi tana sheƙi saboda yanzu ta gane ashe dai tana cikin zuciyarsa. Garba ya ga murmushinta ya ji daɗi, shi ma ya gane tana son sa, don haka ya ci gaba da magana ya ce, "Ba zan yi sake har wani ya ƙwace min ke ba, ga wannan saƙo daga zuciyata ki karanta, in kin yarda ki bani dama in aiwatar da nufina a kanki." Ya ɗauko ƙasida da ya rubuta tun dawowarsa daga gidan mugu ya bata a matsayin wasiƙa. Ladidi ta karɓi wasiƙa ta buɗe ta da hanzari da ɗokin ganin abin da ƙasidar ta ƙunsa, ta fara karantawa. Zancen zuciya. Assalamu alaikum gunki ya buɗe ƙofa don ki ji zanciya. Zancen sona daga zuciya, wanga labari ne gaskiya. In za a faɗi faɗi gaskiya, yau kamar ki na yowa ɗuriya. Zan faɗa miki zance kin jiya, wallahi son ki nake jiya. Ko da ƴan wasu wasi sun shirya za su ɓata min ta haliya. Kar ki ɗau zancen ta maruɗiya, duniya ko take abokiya. Wanda gurin ta ta yi zargiya, wai ta ɓaɓɓata ni gunkiya. Zo ki sa hankali fa ki jijiya, kar ki sa shi fushi ki yi kuliya. Dakata ki ji zancen zuciya, yadda ta ƙuƙƙulla min jiya. Ina neman mata aminiya, mai so mai ƙauna ta jiya. Ban fashe mai ɓoyon anniya, so na mai bayyana zuciya. Mai fara'a da ba'a ga dariya, ba baƙa mai shu mai ƙyaliya. Baƙi wannan fa na haliya, bai yi min kowa don bai dariya. Na fi son mai fuska mai kunya, duk kyawun ta ko ba ta fariya. Ba ta son fa kuɗi ko dukiya, ko ƙawata ta babu hayaniya. Ni ne na ta duk fa gaba ɗaya, ba kuɗi take so ko dukiya. Doguwa ce ko matsakaiciya, ita babu ƙiba kakkauriya. Ita ta yi tsawon ta daidaiya, ta yi gantsarwa ba zurfiya. Na koka sulkin nan ɗaya, bigire na wanga na zuciya. Ta zo a mafalki na jiya, tun da safe muka yarjeniya. Mun ƙulla shirin mu ko ya tsaya, wallahi shirin aure jiya. Yanzu na farka na tambaya, ba a ganta ba wannan yarinya. Mafarkin ya mame niya, na tashi ɓacin niya. Wayyo Allah don anbiya, sada ni da wannan yarinya. Rayuwata ta fari gaya, ta huta azabar maƙyaliya. Rayuwar fa da ba ta da sojiya, tamkacin hamada kofiya. Rayuwar a jiki ba moriya, ko ta son ta jiki ba ɗoriya. Yanzu raina kan ya sunkuya, ba ya samun begen zuciya. Hankulin da na bashi ya ƙiya, ya ƙi shi wai baya dauriya. To ina amfanin dauriya tun da raina bai bisa moriya. Gashi na nemi ki fa in gaya maki zance na daga zuciya. Tun mafarkin nan da na yi jiya, na yi jiya har na ji hajijiya. Ga kuɗi ya zauna zuciya, ya min nuni ga wata jiya. Na duddube ta da kyau jiya, ba irin ki bace gun haliya. Ba ta wanka wanki kin jiya, ba ta shara ba ta kwalliya. A wajen girkin zamaniya an tsar mata har gummiya. Ga ta babu ba'a ba tafiya, ba ta ma son gyara gado jiya. Ga ta ba ta da ilimin duniya, lahiyar ta ba ta tambaya. Ni ke nika so in kin jiya, sai ki zo ga filin kwanciya. Gani na sayi buhun ɗauriya, auren ki da ni ba faciya. Wannan fa wasiƙa ce jiya, haddace take sa ta a zuciya. Magana ce na yi ta gaskiya, ban ɓoye halina ko ɗaya. Babu bauɗa babu kwananiya, na fi son ki fito kaifi ɗaya. Wayyo ɗauko ni aminiya, rungume ni a ƙirjin kiniya. Sai ki ban labarin soyayya, wadda ranki ya tara minniya. Sai ki ce ni na kika so iya, rayuwar ki zamanta na duniya. Wasiƙar in kin naba'a bibbiya kuma amsa min daga zuciya. Kin ɗaukan ba wata kunciya, daga zuci ba kya tankiya. Gani na dage begen ki a kyakkyawa mai kyawun haliya. Ya Allah sarki mai iya, sada ni da ita muyi zauniya, muyi zance har da idaniya, muyi wargi muyi sumbanciya. Zo kinan ya ke burgaggiya, gani kin gano ni masoyiya. Gani na dage sai ke jiya, na zo na jiran ki nake jiya. Ba ko zan tashi nan baya jiya, banda komi ba zan taitaya. Tunda ko kin ji nan zan tsaya, sallama a gare ki aminiya. Na bar ki a nan kuma lafiya, mai yawa da yawa ki yi moriya. Wassalamu alaikum. Naki masoyinki Garba Mai Kasuwa. Ladidi ta karanta wasiƙa, Garba na kallonta ko zai tsinci wani bayani a fuskarta.
Ya lura wani haske ya shiga fuskarta irin shigar tunanin wanda ya biya muradi. Duk da haka sai da Garba ya tambayi Ladi ko ƙaƙa domin ya ƙara gamsuwa lamarinsa. Ladidi ta ce masa, zan yi ta karanta wannan ƙasida in kuma karanta abokaina in yi alfahari na ni ka rubutowa. Ta sa fara'a a cikin kalaminta. Ina ma a ce babana ya bar ni a nan har abada. A lokacin kuma ta ɗaga hannayenta tana kare fuskarta don kunya. Garba ya ji daɗi, ya tabbata wannan yarda ce, babbar alama tana son sa a zuciyarta. Lamirinsa ya tabbata masa haka, zuciyarsa ta gwada masa ya sa rai. Ta zauna nan har abada? Ya yi murmushi, ya ji wani irin daɗi ya shigo shi. A lokacin ya kama hannayenta ya jimƙe su, har ya sa ta yi murmushi. Ta kau da kai ta dubi ƙofar ɗaki don kunya. Na farko kenan da Garba ya kama hannayenta. Yana ƙara jinjina hannayenta yana cewa, ba za mu yi bankwana ba kenan har abada. Garba ya gamsu, ya fito waje ya noƙe kai yana murmushi yana susar sumarsa saboda ya san Goggo ta san ya daɗe cikin ɗaki kuma Ladidi ita ma tana cikin ɗakin. Yin haka rashin kunya ne ga iyayensa, musamman don bai taɓa yin haka nan ba a waje ballantana cikin gidansu. Don haka da ya ji Goggo ta ce da shi ya tsaya in su Mai Baka sun tashi tafiya ya raka su, kuma ya ji lafazin maganar goggonsa ba ta yaba da abin da ya yi ba. Wannan ya ƙara gane bai yi daidai ba. Daɗewar da ya yi ne ba daidai ba ko kuwa? To amma ya zai yi, so ne makaho ko zuciyarsa, wanne ne ba wanne ne ba, ai ana barin halal don tilas. Garba ya ce, to Goggo, in kin yarda sai in raka su har ƙauyen nasu in ga gida don gobe. Mai Baka ya dariya ya ce, madalla, sai ka shirya. Garba ya ce to, yana murna ya wuce zuwa gidansa ya shiryo wa tafiyar. Tammat, mu haɗu a sashi na 5. Alhamdulillahi, an saurari karatun littafin Taskun Mugu. Wasu littattafan Bello Adamu Sokoto daga wannan zaure su ne: Gyaɗar Dogo, Jinin Kai, Mai Ruwa, Makwantar Mugu, Saniyar Ware, Sansan Zafiya, Shatu, Sojan Haya da Tanimun Magaji. Kada a yi aiki da littafin ko sashensa don yin talla ko fim da makamancin haka, sai da izinin mamallakinsa. Ku sauko da littattafan daga tashar YouTube zauren Velada Vision Enterprises danna ƙararrawa domin a kawo muku su da wasu da kuke sha'awa da zarar an aza su. Ana samun littattafan a bugun takarda daga Bello Vision da bugun electronic daga okadabooks.com. Adireshin mu shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya mai.